Barka, barkamu da safiya. Yau ga yadda za ka saita trading ɗinka a kan wannan CoinTech U robot. Idan ka rijista ya buɗe maka haka, za ka taɓa nan gurin user farko, sai ka taɓa nan gurin my wallet, ka taɓa my wallet kawai, sai ka yi deposit, sai ka taɓa deposit, sai ka turo da aƙalla $15 for starting. Amma in ka ga dama kana da kuɗi, za ka iya turo da $100. In ka turo da $100, za ka zo ka sayi wannan, sai ka zo ka taɓa nan gurin buy extra bonus. Da wannan dala ɗarin idan ka zo nan, in ka sa ta a nan, ka siya na $100, ka sa payment password ɗinka a nan gurin, to za a baka gas fee ɗin, za a baka shi na $120. Kaga an ƙara maka kyautan $20 kenan ko? Idan kana son ka sa kuɗinka da yawa, zai jima yana ɗan maka trading. To idan ka yi haka, ka gama da wannan ɓangaren gas fee kenan. Amma za ka iya tura da $15 ɗinka ka fara. Nan gurin API binding ne, nan gurin tutorial ne, nan gurin exchange ne da za ka yi register in kana da buƙata, in baka da Binance ko wani abu. Nan kuma statement shine inda kuɗinka za su dinga taruwa. Kamar nan today profit da total profit. Yanzu duk za ku ga yadda abubuwan za su dinga tafiya. Sai nan gurin, idan zan sa Binance ɗita, zan taɓa nan gurin, to zan yi adding, add API. To gashi, sai in zaɓi Binance. Wannan yanzu haka bata fara aiki ba. In na zaɓi Binance, zan ɗauko API key a nan da nan zan sa. Suna cikin Binance, sai in je in ɗauko su a cikin Binance ɗita. Gashi idan ta buɗe, da ta buɗe maka haka, sai ka zo ka shiga nan more, sai ka taɓa nan gurin more, zai buɗe maka. Sai ka je can ƙasa kawai, can ƙasa sai ka zo ka ɗauko API. Gashi API idan zai buɗe maka, kai creating bot naka. Na gaya muku idan kuna da wani bot a kai already, in za ku sa shi sai kun, in za ku sa wannan bot ɗin sai kun cire kowane bot idan kuna so abin ya riga muku, ya riga tafiya yadda ya kamata. Saboda haka sai ku wannan bot da kuke da su za ku ɗan goggoge su misali. Amma ni wa'annan ba gogewa zan ba domin suna min amfani ba da wannan misali nake bayarwa kawai da wannan account ɗin. Za ka zo ka creating, ka danna creating. Ka zo kai creating, za ka zo ka shigar, ka rubuta CoinTech. CoinTech, sai ka danna next. Sai ka danna next ka ɗan jira. To za a turo maka da code a ta waya da kuma ta email naka, sai ka je ka ɗauko su duka shigar da su. Yawwa, da ka shigar za ka ga ya kawo ka nan gurin, gashi CoinTech. To sai ka taɓa nan gurin, ka buɗe nan gurin. Gashi wannan abun da wannan API ga secret key, shi za ka ɗauko, ka zo nan gurin ka sa API key ɗinka a nan, secret key ɗinka a nan, ga su. Amma wannan za ka fara kwafa secret key, saboda shi idan ka rufe gurin ɓata yake yi. Shi za ka fara kwafa, sai ka sa shi secret key ɗin, sai ka dawo baya ka ɗauko, ka danne shi ma wannan ka kwafe shi, sai ka zo ka sa shi a nan gurin, a gurin API key. To bayan ka yi haka, yauwa, bayan ka yi haka sai kuma ka zo misali, bari in sassa su yanzu yanzun nan. Fatan kowa na fahimta, amma so samu ka ɗauke su ka ɗan ajiye su a WhatsApp haka, domin in case ko da za ka ƙara buƙatar su.
Yawwa, gashi wanne na kwafo ne? Eh, ina ga shi ɗin ne. Secret key na fara kwafowa. Kam. Eh, secret key shi na fara kwafowa. Sai yanzu na ɗauko kuma wannan. To kun ga daga ɗan na ɗan yi delay, kun ga har ya zama ta ɗan yi baya da ni. Amma yanzu za ta dawo insha Allah. Ya salam, kun ga shi ma ɗauki. To sai dai kawai ka ɗan ɗauke su ka ajiye su a WhatsApp. Tun da yanzu ina da shi a hannuna already, bari in ajiye su a WhatsApp. Kun ga ya koma baya ba? Kun ga already na riga na kwafa, da yanzu an samu damuwa ba don na riga na kwafe shi ba. Kamar akwai ɗan matsalar network, abin yana ɗan nauyi sosai. To kun ga idan na buɗe nan, tunda ta ɗan yi baya, za ku ga cewa ba za a nuna mu wancan secret key ɗin ba. Zai zama, kun ga ya zama star star ko? Ya zama star star. To don na riga na kwafa. Bari shi ma wannan ɗin ɗauka in sa shi a WhatsApp saboda dan kar ya mun gaddama shi ma. Bari in ɗora shi a WhatsApp in ajiye. Yauwa, ga shi, shi ma na ajiye shi API key. Na ajiye su a WhatsApp. To kun ga nan gurin, sai yanzu kawai in taɓa nan gurin edit, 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 sai yanzu nan gurin sai in ticking iya enable spot and margin trading kaɗai. Nan gurin banda nan, withdrawal banda nan, ka yi abinka manually, banda nan gurin, banda nan, banda nan, iya daga nan gurin za ka yi ticking sai iya gurin future ɗin nan. Yauwa, kun ga inda ake ticking abubuwa guda uku ne kawai, ɗaya, biyu, uku. Ka kula da kyau, domin ka samu matsala a nan gurin, to kana iya samun matsala, bot ɗin ya kwashe ma kuɗi, ya tura wani ko ya tura a kamfani. So shi bot instruction yake bi, in dai ka bashi daidai za ka ga daidai. So kowa sai ya kiyaye ya zama ya ticking iya wa'annan guda uku. Daga nan kawai sai ka zo ka ce save, sai ka ce save. Sai ka ce, kun ga suka ce trading permission are only activated for 90 days. In ya kwana 90 sai na zo na sake. Saboda haka wata 3 kana buƙatan ka je ka ƙara renewal ɗinsa, domin saboda security ba za a bari ya zama dindindin ba. Yauwa. Sai ka ce confirm, a turo maka da OTP ta layi, shi ma sai ka shigar. Idan ka ce confirm, za a turo maka da OTP ta layi. Gashi nan, sai ka shigar. Gashi nan na shigar, zai wuce da kanshi. Za ku ga ya ce success. Yawwa, success yayi, shikenan yayi, ya ɗauka yayi kawai shikenan. Sai ka koma baya, ka gama da nan gurin, sai ka koma baya, ka gama da nan gurin. To sai misali tunda na ajiye a WhatsApp ne, sai yanzu in ɗauko su. Kun ga su, saboda na yi saving a WhatsApp domin yana ɗan komar da ni baya saboda delay na network.
Sai in buɗe Cointech. Sai yanzu zan taɓa API key. API Binance. Sai yanzu zan kwafi wannan. Ga secret key. Sharp sharp kawai sai ka yi haka. Ga secret key, API key. Kawai sai ka yi confirm. To za ku ga cewa kun ga Binance ta hau. Binance ta hau. Yawwa, sai trading kawai. To a kafin ka saita trading tukunna, sai ka je ka sa kuɗinka a Binance ka kai su future wallet. Yawwa, to idan ka shigo Binance ɗinka, a gashi na sa dala 1,700 a future. Za ka taɓa nan gurin, ga future wallet nan gurin. Taɓa nan gurin future. Dala 1,710 na sa a ciki. Domin shi wannan za ka iya ka saita ka sa kuɗinka, manya-manyan kuɗaɗenka, domin shi bai da matsala, ba zai lalata ma kuɗi ba, saboda idan kasuwa ma ta yi ƙasa yana trading up and down. So kaga za ka sa kuɗaɗenka, amma duk da dai shi bai kai sauran riba ba, amma dai shi kuɗin sun fi zama safe a kan shi. Saboda haka dama wannan ga wanda ba su da lokaci kuma ba su iya abin sosai ba, su ya fi cancanta su riga amfani da wannan, kuma in suna da jari mai kyau. Amma shi gaskiya yana buƙatar jari, gaskiya yana buƙatar jari, tunda duk abin da ka sa aƙalla a wata kana iya samun kusan 80%, 70 to 80% na capital ɗinka. A kaga yanzu misali gashi na sa dala 1,000, ga yadda ake shigo da kuɗin nan. Ka taɓa transfer ɗin nan. So idan kuɗin naka suna spot, za ka taɓa ka shigar. Kun ga in ka sa amount, yanzu abin da ya rage a spot ɗina kawai $71, na riga na shigo da su. To amma in suna nan za ka ga su kawai, sai ka sa amount ɗin, sai ka yi confirm transfer. Misali ƙaddara dala 5, ƙaddara a ce wannan kuɗin shine zan rubuta, sai in ce confirm kawai. So kun ga nan ta ƙaru da dala 5 ko? Da da 10 ne, ta zama da 15. Kun ga na ƙaro kenan dala 1,715. Saboda haka sai in zo, idan ina son in saita shi wannan bot ɗin Cointech, farko akwai setting da za ka yi masa wanda dole sai ka yi sannan zai ɗauka. Za ka zo nan gurin, za ka shiga nan reference ɗin nan naka. Za ka shiga reference nan gurin. So in ka shiga nan gurin, ina fatan dai kowa yana kula. Nan gurin position mode setting ɗin nan za ka taɓa shi. Za ka mai da shi nan, za ka yi ticking nan gurin. Ka dawo baya, ka shiga nan gurin asset mode shi ma, za ka yi ticking nan, multi asset za ka yi ticking. Yawwa, ka yi wannan ka gama kuma ka sa kuɗinka a future wallet, gashi ka sa kuɗinka a nan, to sai ka koma can cikin Cointech. Nan ya zama ready kenan, sai ka koma cikin Cointech, sai ka zo ka shiga trading, sai ka taho nan, sai ka taho future. Yawwa, idan ka zo ka zaɓi coins manya-manya irin su BTC, Ethereum, AP, ET, ETC ɗin nan da su BNB, da su BNB. Kana iya haɗawa da Doge ma. To misali in ka ɗauki wannan, bari in fara da ta kan BTC, sai in ce setting, sai ka shiga setting. Ina fatan dai kuna kula, sai ka shiga setting. So ina da dala nan, sai kai ticking nan gurin long and short, kar ka manta. Lalle ka kiyaye ka yi ticking nan gurin don shine safe ɗinka. In kasuwa ta yi sama ya bita, in ta yi ƙasa ma ya bita. So idan ka zo nan gurin sai ka lissafa misali duk kowane coins idan kana son ka ware mai kaman dala 300. Idan misali duk coin ɗaya kana so ka ware mai $100, to sai ka bar nan gurin a $10. A $10. Nan a 20 za ka bar shi. To nan sai ka sa stop loss ɗinka, sai ka sa mai $100. Nan gurin total take profit kawai sai ka sa mai aƙalla $10,000. $10,000 aƙalla zuwa sama. To idan ka zo sai ka yi confirm. Misali duk coin ɗaya $100, amma ni misali duk coin ɗaya $300 zan sa mai, sai in sa nan gurin kawai $30. $30. Nan sai in sa $300. $300. Yauwa. Sai kawai in yi confirm. Za ka iya sa mai $10 a nan in ka sa $100, ko ka sa $20 ka kawai duk coin ɗaya $200. Fatan dai kun fahimce ni da wannan lissafin. Sai ka taɓa nan gurin confirm. Yauwa. Sai ka ce start. Sai ka yi confirm. Start. Sai ka ƙare, sai ka yi sau biyu. Sai ka yi. To yanzu coin ɗaya ya hau can cikin Binance. In ka dawo ka sake ɗaukar wani, shi ma ka shiga setting, ka shiga setting, ka shiga setting, ka rubuta abin da za ka rubuta a nan. Idan $100 ne, in 200 za ka ware coin, idan 300 za ka ware coin, sai ka lissafa. Ka taɓa nan gurin short and long. Misali duk coin ɗaya na ware mai $300, kun ga zan ɗauki coins kaman aƙalla guda biyar. Kun ga biyar one five kenan. Sai zan iya sa coins guda shida. Duk dai na ware mai $300 kenan. Idan kuma ɗari ɗari zan ware wa kowane coin, kun ga sai na sa coins kenan guda 17. So a nan dai ina so kowa ya gane cewa yanayin jarinka, yanayin abin da za ka yi cikin a coins da za ka ɗiba a nan. To ba don ka abin ya tsawo, sai mu koma baya. Idan ka sa coins duk da za ka sa na adadin kuɗinka, to a nan gurin sai ka dawo. To nan statement ɗin nan ba, kana taɓa nan gurin yanzu kamar zuwa anjima in na gama sa su, nan za ka ga abin da aka samu a yau kullum za ka ga. To duk abin da ga an samu a yau a nan gurin, ba ruwanka, kana zuwa Binance kana iya zuwa kawai ka je kai transfer ɗin wannan kuɗin daga nan. Kana iya kawai kai transfer ɗin wannan kuɗin. Idan ka shigo nan kawai misali ka ga can an samu $10, sai ka zo nan ka taɓa transfer. Kawai sai ka ɗiba dala gomar ka. Kawai sai ka taɓa nan gurin, kun ga from spot to future, sai ka taɓa nan gurin. Kaga sai ka ce from future to spot, sai ka rubuta kuɗin da kake so ka ɗiba. Abin da aka samu a cikin bot da nuna maka sai ka sa, misali $30 aka samu, kawai sai ka sa $30, sai ka yi confirm transfer. Kawai sai ka kwashe kuɗinka, sai su dawo, sai su koma can spot wallet ɗinka. In ka kwashe sai ka je can kawai sai ka je ka yi uzurin gabanka. Coins duk za ka gansu a nan. Za ka ga coins sun taru a nan gurin gaba ɗayansu, duk wanda ka yi taking a can ɗin. Dan yanzu bai fara, ba su fara ɗauka, amma za su ɗauka zuwa anjima, saboda ban taɓa wancan gurin da na ji nuna muku ba. Sai na cire wannan ɗayan bot ɗin zan canza, za su ɗauka gaba ɗaya insha Allah. So ina ga dai wannan shine yadda ake setting ɗin trading a CoinTech da kuma yadda yake harkokinsa. Allah ya yarda za ka na ganin abin da kake samu kullum, kuma za ka na ganin kuɗinka a kowane lokaci suna nan. In ka taɓa nan statement shine za ka na ganin abin da kake samu kullum, za ka gan shi a nan. Da total da kullum, kuma zai ringa sa ma kwanan wata a ƙasan nan. Sai kuma misali nan gurin in ka taɓa nan referral invitation reward na referral ne. Nan kuma ok, nan wa'anda suke abin da ake earning ne daily. Yau wanda ya fi samun kuɗi a yau shine wannan, ya samu $108 kafin yamma ta yi. Nan ga daily, Ga monthly, ga kuma all. In ka taɓa nan, za ka ga cewa nan na rana ɗaya ne. Ka dawo monthly, za ga wannan a watan nan ya samu dala 7,543.79 a wannan watan kenan. In ka taɓa all, za ka gani. Eh, kun san da ke har yanzu bot ɗin bai wata ɗaya ba ai. Da monthly ɗin da all ɗin duk ɗaya zai baka, tunda ai bai wata ɗaya ba da fara, duka duka sabo ne. Amma in misali kamar ya fi wata ɗaya, za ka taɓa nan daily, monthly, kuma sai all. To amma za ka ga duk ɗaya da all ɗin da, amma da monthly da daily za ka ga da bambanci. Saboda haka wannan shine inda ake duba top top gainers na mutane wanda suka fi kowa samun kuɗi a cikin wannan harkar. A kullum za ka na ganin sa a nan gurin. Sai kuma idan ka shiga user, yauwa, za ka ga nan ga my wallet, my community, friends, invitation da waye waye, duk dai gashi nan a bayanan bayanansu. So saboda haka wannan shine dai yadda ake yin setting na wannan CoinTech bot. Kuma abin da ake samu, mun gaya muku cewa Allah yadda za ka iya samun kusan a 60 to 70% na capital ɗinka monthly, wanda akwai alkhairi sosai, kuma kuɗinka suna nan safe a Binance ɗinka. Ba wai za ka sa musu ba ne ba, abin za ka turo a nan kawai gas fee za ka turo a cikin nan, ba ruwanka. Duk wani abu yana cikin Binance. Saboda haka harka ce mai kyau, musamman ga masu jari da waɗanda ba su da lokaci da wanda ba su iya harkan ba sosai, tunda wannan automatic ne zai riga maka trading. Ka ga ba ruwanka da wai sai ka san ina kasuwa za ta, ina take, ina ta taho, ba ruwanka kawai. So wannan shine, in Allah ya yarda, yadda harkokin suke tafiya. Saboda haka idan yau ka shigo wannan channel ɗin ta mai suna Elmas Crypto, da Allah ka daure ka mana like, kuma ka taɓa ƙararrawa domin ka yi mana subscribing, domin ko da yaushe kasance muna tafiya tare da kai. Abubuwa na ƙaruwa idan Allah ya sa sun zo, ka daga samu kana sani. Kuma ga namban wayan mu nan a ƙasa, ka iya mana magana ta WhatsApp, ya kasance ko da yaushe muna tare insha Allah ta'ala. Fatan mu kullum muna samun mutane abin da za su riƙa samun abin da za a rufa wa juna asiri. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ni ne naku Mu'az Umar Muhammad El Mu'az. Wassalamu alaikum.